Sun yi wa'azi, ya zama azabar da aka yi alkawari in an kangare ba a kawo ta ba. Su kuma mutane sun ƙi gaskatawa, manzanni har suka yanke ƙauna cewa shi nan an riga an ƙaryata su, ba yadda suka iya. Ana nan, ana nan, ja'ahum nasruna, sai taimakonmu ya zo masu, aka hallakar da waɗanda suka kangare. Fa nun ji man nasha'u, muka tseratar da wanda muka so. In ya zama ar-rusulu, in ya zama kuzzibu, an mai tashdidi kenan. Akwai ƙira'a kuma hatta izastai asar rusul wazannu annahum qad kuzibu. Idan ka fassara da kuzibu, to sai ya zama zanna ya koma kansu kafiran. Shi fi'ilin zanna ba, misali idan ya zama babu tashdidi kan wannan zal, sai a ce hatta izastai asar rusulu, wato irin kangare wadda mutane suka yi a can za mutanen wasu manzannin, hatta izastai asar rusulu, har lokacin da su manzanni suka yanke ƙauna, wa zannu, su kafirai suka tabbatar annahum qada kuzibu, suke ganin an riga an yi masu ƙarya, duk abin da manzanni suke cewa in ba imani ba azaba za ta zo, duk surutu ne. Ana nan ka sun miƙe ƙafa, ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo, bala'in ya faɗa masu. Fanun jiman na sha, muka tsiratar da wanda muka so. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, ba a maida bala'in mu ga mutane masu laifi. Idan bala'in mu ya tunkaro, Allah ce to ba wanda ya sa kuma ya maida ya ce ba za a yi ba. An gane bambancin kuzibu da kuzibu ko? A lokacin da ka ce kuzibu kai tashdidi, sai zama fi'ilin zanna ya koma kan su manzanni. Su manzannin wazannu annahum qad kuzibu, sun yi zaton sun tabbatar an riga an karyata su, ba yadda suka iya. Ana nan sai ga taimakon ya zo. Shi yasa a suke cewa mata nasrullahi. To in aka ce kuma kuzibu, wato su mutanen kafiran su ne har sun zaci cewa kada kuzibu, shikenan an yi masu ƙarya, duk abin da manzanni ke cayin ba imani ba zai same mu ba, zai ma same mu ba. Ta koma kan kafirai kenan. Ina fata an gane. Sai ce wala yuraddu ba'suna, ba a mai da bala'in mu anil qaumil mujrimin, ga barin mutane miyagu masu laifi. Idan bala'in ya tunkaro ba wanda ya sai tare shi. Ina fata an gane. To alhamdulillah. Na farko muna da fangara ƙeya.